Littafin Big Uncle kashi na 33. Na ce wa dokta don Allah a zubar da cikin. Ya ce wallahi ba za a zubar da shi ba. Ban ji kunyar cikin ba zan ji kunyar haifa? Ba kalan magiyan da ban masa ba amma fir ya ƙi bari a zubar da cikin. Hakan muka dawo gida. Na ci kuka kamar raina zai fita. Allah sarki, wanda ya gabata nan muka dakata. Na gode sosai. Sannan kuma idan ke ko kai baƙo ne a wannan tasha namu mai suna Taskar Audio Novel, please and please a taimaka a mana subscribe, sannan kuma a danna mana hatimin ƙararrawar sanarwa. Ta hakan ne kaɗai zai sa da zarar ɗora sabon aiki mutum zai gani. Na gode sosai. Bayan mun dawo ne ya ce wa mamma wai malaria ce ke damuna don salon munafurci, bayan duk abin da na yi ba wanda bai gaya mata ba. Tun daga wannan lokacin Jabir ya fita a raina sam domin baya ƙaunar farin cikina. Haka mamma ta ci gaba da tsarona a gida, bana leƙawa ko ƙofar gida. Ana cikin hakan bikin Anty Mimi ya tashi. Aka fara shirye-shirye da hidimar biki. Ni kuwa ina can ina fama da ƙunci, na rasa ta ina zan ga Fu'ad balle ya san halin da nake ciki, domin Jabir ya karɓe wayoyina kamar wani ubana ko yayana. Ba ni na samu kaina ba sai ranar kamun Anty Mimi. A ranar na ƙara haɗuwa da Fu'ad, ban san wa ya sanar mishi ana biki a gidanmu ba. Ana buki a gidanmu ba inda aka yi ba, kawai ganinsa na yi yana nema na. Tun da na hange sa na tashi da sauri na same sa. Jan hannuna ya yi muka nufi wani gefe da ke cikin hotel ɗin inda yake private ne. Ɗaki ya kama mana, a wurin muka shiga kissing ɗin juna. Ko ƙofar bai rufe ba domin idon shi a rufe suke, ni kawai yake gani. Ina ƙoƙarin gaya masa abin da ke faruwa amma sam baya ji na har ya kai ni ƙasa. A haka na biye mishi muka yi fatali da kayan jikinmu. Muka fara faranta wa junanmu. Fu'ad na kaina yana having sex ɗina. Muka ji an banko ƙofar da bala'in ƙarfi. A razane na ɗago cikin tashin hankali domin shi Fu'ad ya yi nisan da baya jin ƙira. Ai kuwa idonsa ya sauka a kan Jabir yana tsaye a kanmu yana huci kamar wani kumurci. Ga mu tsirara a kan bed, ga ƙanina tsaye yana min kallon tsana da ƙyanƙyami namiji a kaina yana ihun daɗi. A birkice ya shiga dukan Fu'ad. Ina faɗar ya tashi daga kaina amma fa ƙyar ya ƙi ƙememe, ya ƙi bari ya kawo please, ya ƙi bari ya kawo. Ya kusan zuwa ma domin saura kaɗan ya rage ya yi releasing domin bai san abin da ke faruwa ba. Ni ban san ya aka yi Jabir ya zo wurin ba, gani na kawai ya finciko Fu'ad a lokacin da yake releasing yana ihun jin daɗi. Jabir ya fincike ni, ya fincike shi daga kaina, ya kai mai duka, ya shaƙe shi da pen ɗin shi a tsaye yana fidda sperm kuma yana shan duka. Duk da ya girmi Jabir nesa ba kusa ba, amma hakan Jabir ɗin ke dukansa kasancewar a zuciye ya zo sosai yake dukansa yana cewa ba na yi ma iyaka da ita ba, ban gaya ma idan son da kake yi da gaske ka turo zuwa gida ba, shine bayan ka yi mata ciki kuma ba za ka bar ta ba, to wallahi sai na yi maganinka, sai na nuna maka kai ba ɗan iskan gaske ba ne. Da ƙyar police suka karɓi Fu'ad a hannun Jabir a tsirara, haka aka fita da shi daga hotel ɗin. Ni kuwa ina zaune a kan bed ɗin duk na nannaɗe jikina da blanket ina rusar kuka. Bayan ya fita da Fu'ad ne ya dawo kaina bayan ya saka wa ƙofar key. A tsirara haka ya shiga duka na tamkar ba ƙanina ba. Duka duka a wannan lokacin ɗin bai fi shekara 22 ba, 21 ba a duniya domin shekaruna 23 saboda shekara 2 ne tsakaninmu. Amma a haka yake duka na tamkar wani ubana ina tsirara. A haka ya min dukan mutuwa sai da ya sumar da ni kafin hankalin shi ya kwanta. Kana Ya naɗe ni a cikin bedsheet, ya ɗauko ni ta ƙofar baya, ya bi ya fice da ni daga hotel ɗin. Shiru tana share hawayen da suka cika mata ido. Kafin nan ta dubi Abi ta ce, "Idan za ka iya tunawa Abi, ranar gidanka ya kai ni, ya ce ma haɗari na yi, baya so ya kai ni gida Mamma ta tada hankalinta ne. Kai kuwa ganin yadda nake a galabaice ka ce ya wuce da ni asibiti. Ka kira Umma ka sanar mata ta same mu a can, domin duk abin da ya faru a hotel ba wanda ya shina in ba Faruk ba, abokin shi Hisham da kuma Yusuf, domin idan ban manta ba an ce Faruk ne ya kira police a lokacin, kasancewar wurin private ne, shi yasa ba wanda ya san abin da ke faruwa. Bayan an kai ni asibiti, a can aka yi min duk abin da ya dace. Jabir tuni ya tafi abin shi, domin yana ajiye ni ya tafiyarsa abunsa. Da safe bayan doctors ɗin sun gama duba ni ne suka zo suna ba wa Umma haƙuri akan cewar cikin jikina ya zube sabida dukan da na sha, amma yanzu insha Allah zan samu lafiya. Umma ta shiga tsananin mamaki da tashin hankali jin cewar wai ina da ciki har ya zube. Haka ya sa bayan na farka ta same ni ta tasa ni a gaba da zancen yadda aka yi ciki ya zo jikina, amma na kasa ba ta amsa. Kuka kawai nake yi, zuciyata na matuƙar jin zafin abin da Jabir ya yi mini, ni da masoyina. A take zuciyata ta fara cika da tsanar shi. Umma kuwa ganin bani da niyyar ba ta amsa ya sa dole ta zuba min ido. Kana zuwa asibitin ta sanar ma abin da ke faruwa. Kai ma ai ka sha mamaki a wannan lokacin, kuma ka ce Umma ta bar zancen kar ta gaya wa kowa, za ka yi abin da ya dace. Kwana na 8 a asibiti aka sallame ni ba tare da Mamma ko Abba sun san takamaiman abin da ke faruwa da ni ba. Ba su bincika ba tunda ba Mimi ba ce ko Jabir da suka ji bani da lafiya. Addu'a kawai suka yi, ko zuwa duba ni ba su yi ba. Bayan kwana 8 aka sallamo ni. Abin mamaki wai na samu an ɗaura min aure da daɗin Iman, ban san shi ba, bai san ni ba. A wannan lokacin na yi kuka kamar raina zai fita, domin Fu'ad shine burina. Gashi Jabir ya rusa min komai. Haka aka tattara ni aka kai ni gidan shi, da in mutu da in rai duk baya da damuwa akan haka. Duk ɗaya, babu wanda ya damu a cikinsu, kuma sunan su ne mahaifana. Tun da aka kai ni gidan shi nake kuka, kwata-kwata ya ƙi samun kaina, shi ma ya share ni yayi, ya shiga sabgar gabansa. Haka muka ci gaba da rayuwa cikin mugun ƙunci da takaicin rayuwa. Kullum bani da burin da ya wuce na san inda Fu'ad yake domin na fiddo shi mu gudu mu yi aure, amma na rasa wannan damar. Lokaci ya ja sosai, Jabir ya komawarsa makaranta, yana karatun shi hankali kwance. Yayin da aka sanar da auren Bili, a hankali bikin Bili ya zo, sai dai ta bore akan ba za ta yi ba har sai ƙaninta ya zo, wato Jabir, domin idan aka cire Anty Mimi babu wanda ke bala'in shiri da Jabir sama da Bili. Na sha mamakin ganin yadda Abba ke lallaɓa ta akan ta yadda a yi auren saboda Jabir ba zai samu damar zuwa ba, amma idan an ɗaura auren zai wa mijinta magana su je su samu Jabir ɗin. Da wannan aka samu ta yadda aka yi bikin aurenta, kuma a wurin bikin nata ne na ji abin da ya tsayar da bugun numfashina, domin a nan na ga Fu'ad tare da matarsa har da ɗan shi ma. Na yi mugun kaɗuwa da ganin shi, sai da lokacin da na tunkare shi Ce min yayi ko mata sun ƙare a duniya ba zai aure ni ba, ba zai auri macen da danginta ba su san darajar shi ba dan kawai ya tallafe ni ya yi sex ɗina yana ɗebe min kewa, shi ne ƙanina zai tozarta shi ya fidda shi tsirara daga jikina yana dukan shi. Tabbas ba zai taɓa mantawa da wannan abin ba, haka zalika ba zai iya haɗa alaƙa na jini da ni ba. A wannan lokacin tashin hankali da na shiga ya fi na auren da aka ɗaura min. Na yi kuka har na fidda ran ci gaba da rayuwa. Daga baya na watsar da komai, na nutsu a idon kowa, na koma Salihar ƙarfi da yaji, na rungumi aure da alamu tunda wanda nake yi don shi ya manta da ni a babin rayuwarsa. Amma fa tana ƙasa tana dabo domin zuciyata cike take da wutar ɗaukar fansa da kuma ƙiyayyar Jabir. Ba ni da burin da ya wuce na ga Jabir ya wulaƙanta, ya tozarta, kuma ina fatan ganin shi shi ma ya fuskanci auren ƙiyayya kamar yadda ni ma ya saka ni. Sai dai sam haka ya faskara, domin kuwa kullum ɗaukaka yake ƙara yi abin shi, kullum gaba yake, yadda nake so ba haka yake faruwa ba, domin kuwa sai da Jabir ya koma tsakanin nisan shi da ni ya kai tazaran sama da ƙasa sau dubu. Har muka haihu Jabir bai zo Najeriya ba, inda Anty Mimi ta haifi Ikram, Bili ta haifi Ikhlas, ni kuwa na haifi Imam. To sai a wannan lokacin ya zo lokacin haihuwar Ikhlas, domin dukkansu ba wani tazara tsakaninsu, amma Ikhlas ce ƙarama kuma bai zo ba sai da aka haife ta. A wannan lokacin kuwa ya zama shahararren ɗan ƙwallon ƙafa wanda duniya ke ji da shi gabaki ɗaya. Kuma sai a wannan lokacin ne Abi ya shirya mu, domin baya ce min ƙala, ni ma bana ce masa ƙala. Bayan ya shirya mu ne ya koma inda ya fito. Ni kuwa daga nan na fara neman hanyar da zan rama abin da ya yi mini na wulaƙanta rayuwana da ya yi. Ni ma na samu na wulaƙanta rayuwarsa. Bayan wasu shekaru su Abi suka fara min zancen aure. A wannan lokacin na haɗu da abokin shi Harun wanda ke masa hassada akan abin da ya mallaka. Da dabara na shiga rayuwar Harun har na gano wata budurwarsa Salma. Haka na shiga na fita na shirya auren Salma da shi Jabir. Ni ce na shirya amma na zame da ƙarfin sihiri na saka Anty Mimi a gaba a kan lamarin auren, kuma sai aka yi sa'a yayarta ƙawar Bili ce. Haka na yi shiri har a kan su Abba domin su cilla shi a kan auren. Sai dai ita Salma ta san auren na plan ne, domin sun gaya mata aiki ne za ta mana ba wai aure za ta je ba. Kana muka ba ta manyan kuɗaɗe a kan wannan aikin. Duk abin da muke shiryawa Jabir, Salma ba su shina ba. Harun ta shina, kana daga Salma har Harun ba su san asalin plan ɗin ba a kan Jabir. Nisawa ta yi cikin kurari ta ce, "Abi, wallahi wallahi idan ba gani na yi Jabir ya daina numfashi ba hankalina ba zai kwanta ba." Allah sarki duka.